Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Dama abin da muke so, Musa Ilyasu Kwankwaso, ka fito da wannan takardu lokacin da kuke gwamnati, ai kun kai mu EFCC.
Wani ya zo ya ce ana busa algaita, wani ya ce an binne wani abu ne a ciki, wani ya ce sun ma kama kame su rasa me ke a ciki.
Ba za ka ce kun yi taro na matasa na jihar Kano gaba ɗaya ba, a'a, taro ne na matasa tsirari, su ma ba duka ba.
Da aka zamanantar da muka raya gurin, sai aka ba wa masu riga da sitati, sai kaga ƙato ya zo ya ce maka daga wannan fular zuwa wannan fular an mallaka min ita.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tuni dai aka fara samun ƙaulani dangane da batun ƙarin albashi da kaso 114 da wasu rahotanni suka ce shugaban ƙasa ya amince da wancan ƙari, sai dai kuma a wani salo mai kama da mi'a koma baya, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya ce bai aminta da wancan ƙari ba. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban Dele Alake ya fitar, ta ce shugaban bai aminta da wancan ƙari ba. Ko da dai cikin waccan sanarwa Alake bai yi cikakken bayani game da ingancin sanarwar farko ba, wadda wasu ke cewa anya kuwa babu wani kishin-kishin a ƙasa. Ko ma dai yaya ne, lokaci ne kaɗai ka iya rarrabe baccin makaho, amma gabanin nan tun a jiya da an jiyo tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Olabode George na yabawa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu game da batun kamun ludayinsa ga al'ummar Najeriya. Idan za a iya tunawa da tun a lokacin yaƙin neman zaɓe an sha jiyo Bode George na ƙalubalantar tafiyar Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wanda har sai da ta kai ga ya ce idan har Bola Tinubun ya zama shugaban ƙasa, babu abin da zai hana shi ficewa daga Najeriya. Tuni dai mai faruwa ta riga ya ta faru kan batun wancan yabo, ko da dai dama tun a baya jam'iyyar PDP ta sha zargin Bode George da yi mata zagon ƙasa, musamman rashin mara baya ga ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar. To amma koya aka yi aka haihu a ragaya, jam'iyyar PDP ƙasa ta yi martani game da Olabode George tare da faɗin ya yi waɗancan kalamai ne a ƙashin kansa ba tare da yawun jam'iyyar PDP ba.
Wannan mutumin, idan baka manta ba, wata 5 ko wata 6 da ya wuce ya ce idan Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya zama shugaban kasa zai bar Najeriya. Idan ka duba shekarun baya, ba irin sun mutunci da baya ma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, sannan yana cewa Bola Ahmad Tinubu ma bai cancanci ma ya zama gwamnan Lagos ba, bare ya zama shugaban ƙasar Najeriya. So dan irin wayannan mutanen sun yi magana akan cewa ko Ahmad Tinubu ya yi abu na gari ko na kirki a wannan zamani da aka cire tallafin man fetur, wanda ya kasance cewa ba wani tsari, ba wani doka da aka sa na tallafa ma talakan ƙasa, aka je kai tsaye daga ranar rantsar da shi aka cire harajin mai daga ₦200 zuwa 550. Wani mai hankali ne zai ce ma gwamnati tana tafiya daidai? Saboda shi ya fi ƙarfin kansa, ya fi ƙarfin abin da zai.
Amma wai watakila in aka yi duba da irin ya kirawo wannan a zauna da wannan duka dai domin nemo kamar lalubo bakin zaren ci gaban Najeriya. Wala'ala ko ya yi la'akari da irin waɗannan abubuwan ne?
A'a, to yanzu tsaya, wa'annan mutanen idan ka kalle su, menene su suka sani akan ci gaba a yanzu? Mutane ne wanda ba yawo suke ba, ba bin hanya suke ba. Talaka shi ya san damuwan kansa. Bayan da za a yi talakan Najeriya na cikin kunci, wani wanda ya bi jirgi daga Lagos ya tafi fada shugaban kasa, ko ya bi jirgi daga Kano ya tafi fada shugaban kasa, ya faɗi damuwar talaka. Damuwar talaka na kan talaka.
Yanzu kuna so ku ce kenan ba da yawun jam'iyyar PDP ba yayi waɗancan
Ta ina yi magana da yawun jam'iyyar PDP? Kai ka gan shi a wani taro na jam'iyyar PDP wanda har muka gama cin zaɓe?
Wai ana
Shi dai mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP yana so ya kawo haɗin kan jam'iyya ne ga kowane ɗan jam'iyya. Za ka iya maganganunka dan kanka, but amma ba da yawun jam'iyya ba.
Wai ana ganin misali a matsayinsa na jigo a jam'iyyar PDP kamar wato zai iya magana misali a madadin jam'iyya.
Jilo dai, in ka ce jigo, ai ba jigo bane a jam'iyyar, because duk wani jigo na jam'iyyar PDP ya goyi bayan ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar a zaɓen da ya wuce.
Amma duk wani jigon jam'iyya kai ka gan shi a wani rali na jam'iyyar PDP da aka yi na 2023.
Amma dai har yanzu ana ganin ɗan jam'iyyar PDP ne.
Eh, ɗa ne, ba za ka ƙida ba.
Mataimakin muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP ƙasa kenan Malam Nura Shehu Jos, kuma wannan na zuwa ne a gabar da aka yi wata ganawar kulle ƙofa tsakanin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da kuma ƙungiyar gwamnoni tare da Aliko Dangote sai kuma wasu hamshakan 'yan kasuwa a duniya. Ganawar dai da aka fara ta da misalin ƙarfe 11 da mintuna 43 na safe ba ta rasa nasaba da yadda za a ƙara haɓaka tattalin arzikin ƙasa ta hanyar kasuwanci da kuma farfaɗo da masana'antu, sai kuma tallafa wa ɓangarorin lafiya da ilimi ta hanyar bunƙasa su a faɗin Najeriya. Dama dai rahotanni sun bayyana cewa an fara tururuwa wajen nema wa kai mukami a kunshin gwamnatin tarayya tun bayan da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya fara dakatar da wasu daga cikin shugabannin hukumomin gwamnatin tarayyar. Yanzu haka dai babban abin jira a gani shine batun naɗin sabbin ministoci da sabuwar gwamnatin za ta kafa domin dai taya ta gudanar da ayyukan al'umma. Sai dai kuma abin ya fara shan bamban a jihar Jigawa, musamman da ahalin jam'iyyar APC suka fara zargin za a yi musu kafar ungulu wajen baiwa tsohon gwamnan jihar Muhammad Badaru Abubakar nasu kasan, wanda Alhaji Karamu Jahun ke cewa suna da hanzari game da batun bayar da waccar dama ga tsohon gwamnan jihar ta Jigawa.
Wannan turka-turka da take faruwa a Jigawa akan magana minista duk akan ta ne, da su wanda suke kare tsohon gwamna da mu tsohon gwamna mutane, kuma za mu yadda muna ji muna gani a zo a ɗau layi a bashi ba. A Jigawa muna da manyan mutane, muna da dattijawa masu kima, masu mutunci, masu daraja da suka hada da irin Bala Idi Kazaure, akwai Hadi Okashatu daga Gumel, akwai Bello Mai Sudan Tafidan Dutse, akwai Sanata Sabo na Kudu, akwai Sanata Ɗanladi Sankara, akwai Sanata Ubali Shitu. Wa'annan duk yan Jigawa ne, sun ba APC gudunmawa, amma ba a ba su minista ba. To mai girma gwamna, ina sanar da kai ka tsame hannunka, ba ruwanka da wannan kes ɗin, mu ne masu yi.
Amma tsohon gwamnan da kuke ta magana a kansa, ana ganin fa su ne waɗanda suka yi uwa da makarbiya wajen ganin ƙasar ma ta tabbata a hannun Asiwaju Bola Ahmed.
To ai shi abin da yayi a baya shi yake so ya sake yanzu, kuma kowa ya sani duk gwamnan da ya ci zaɓe shi yake kawo sunan minista. To jam'iyyar APC muna gaya miki, ministan Jigawa a ba mai girma gwamna Malam Umar Namadi shi zai kawo. Idan aka hana Malam Umar Namadi ya kawo minista, aka je aka yi mana cuwa-cuwa da coge, an karɓi a ba hannun wasu aka ba su kujera, to ku shirya za ku karɓi radi daga gurinmu.
Amma wasu sai su ce su suka tura mota, kuma amma ake shirin bule su da hayaki.
Ai ba bille su ake ba, yayi mana ba daidai ba ne. Inda yayi mana adalci mu za mu zo mu ce yayi ya cancanta ai mar kaza. Amma mutumin da ya karya noma, duk abin da aka bayar na tallafin noma da waye shi ya ebe bai ba kowa ba, mu duk manoma ne.
Hujja ku na cewa shi?
Ni nake da hujja. Shekara 8 da suka yi a gwamnati, shekara 3 muka mora, shekara 5 asara muka ringa yi, muna kururu a kawo ɗauki. Hujjar mu baya ba wa kowa.
Alhaji Karamu Jahun kenan ɗan siyasa a APC jihar Jigawa, kuma da haka za mu dawo nan Kano domin duba yadda take wakana a siyasar jihar tun bayan da gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf ya dawo da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa na shugabancin hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano. Barista Muhuyin ya bugi ƙirji tare da faɗin zai yi aiki ba sani ba sabo wajen ganin an fatattake rashawa ta kowace fuska a jihar Kano. Ko a wannan rana ma dai an jiyo Muhuyin na bayyana cewa za su ci gaba da bincikar tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan wasu abubuwa guda huɗu da suka haɗar da zargin karɓar na gora daga 'yan kwangila wanda aka yi zargin rashawa ce ƙarara, wato da batun nan na faifan bidiyon dala. Sai kuma batun kuɗaɗen haraji da shi ma barista Muhuyi ya ce an yi zargin karkatar da su zuwa wani ɓangare na daban. Sauran dai sun haɗar da batun kwangiloli da aka bayar a jihar waɗanda Muhuyin ya ce an yi su ne ba bisa ƙa'ida ba. Sai kuma batun kuɗaɗen ƙananan hukumomi da su ma ya ce tuni sun fara gudanar da bincike a kansu. Sai dai kuma tuni dawowar Muhuyin ta fara samun maraba daga wasu al'ummar Kano, musamman da aka jiyo matashi Inuwa Agadasawa na cewa ya kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina dangane da haƙoƙin ƙungiyar 'yan tebura a kasuwar Kantin Kwari.
To alhamdulillahi, mun gode wa Allah da inuna mana wannan lokaci na dawo da mai girma Ciyaman Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa da mai girma gwamna ya yi, muna taya shi murna, muna taya shi farin ciki. Allah ya sa wannan abin da ya dawo masa, Allah ya sa mu ma 'yan Tebura Mall na Kantin Kwari tsakanin Plaza da filin parking, mutane 3,831 suna taya ka murna akan wannan abin da ya same ka na dawo da kai kan aikinka. Mu ma muna yi maka farin ciki, muna taya ka fatan alhairi. Kuma wannan al'umma da suke haɗe, ƙungiyar 'yan Tebura Mall Multipurpose Kantin Kwari a ƙarƙashin mai girma Aminu Dan Falke yana taya ka murna, mu ma muna taya ka murna. Sannan mai girma Magaji Rimin Gado dan albarka, muna da yaƙinin cewar wannan abubuwa da aka yi mana na rashin adalci da waccan gwamnatin ta yi mana, kana sane da su, dan kana haƙurƙurtar da mu cewa mu yi haƙuri, in Allah ya yarda ka dawo ofis, duk wanda yake da haƙƙi zaka dawo masa da haƙƙinsa cikin yardar Allah.
Me gwamnatin taimako da ta gabata?
Waccan gwamnatin da ta gabata da mai girma Magaji Muhuyi Rimin Gado shi ya tantance mu, suka ba mu gurare, daga ƙarshe suka ƙwace guraren.
Wa ya ƙwace?
Wanda ya ƙwace mana wannan guri shine gwamna wanda ya gabata.
A bisa zargi ko kuwa?
Muna da tabbacin shi ya ƙwace mana wannan gurare.
Turowa ya ko kuma shi ya zo da kansa?
Me yasa da aka ƙwace bai tsawatar ba?
Wannan shine dalili, anya ba a ce ba ku mai adalci ba a wannan gaba?
Ai mun kai kukanmu duk inda ya kamata, duk wani ofis a jihar Kano sai da muka kai, mun shiga gidajen rediyo, sai da muka shiga gidan rediyo so kusan wata 11 muna kuka, amma ba a waiwaye mu ba.
Wai ga misali wani sai ya ce wai me aka ƙwace muku ne, filaye ne ko kuma me?
'Yan teburanmu ne da aka ƙwace tun muna 'yan katako, da aka ƙwace aka ce za a zamanantar da mu. To wannan su aka ƙwace mana aka ce za a zamanantar da mu, da muka koma muka fara raya gurin sai aka ba wa masu riga da stati.
Wai wani sai ya ce ai an ga an zamanantar, da aka zamanantar ne aka ba wasu ko kuwa?
Da aka zamanantar da muka raya gurin sai aka ba wa masu riga da stati, sai kaga ƙato ya zo ya ce maka daga wannan fular zuwa wannan fular an mallaka min ita, ko kuna so ko ba kwa so sai kun tashi.
Matashi Inuwa Agadasawa kenan, ɗan kasuwa a jam'iyyar NNPP. Dama dai tun a baya an jo yadda wasu jigajigan jam'iyyar APC ke cewa idan har za a yi tone-tone to fa akwai yiwuwar ka za ka iya tono wukar yanka ta. Baya-bayan nan dai gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba gwamnati za ta fara fallasa sunayen mamallaka wuraren da aka ce fanar ba bisa ka'ida ba. Ko da dai a martanin tsohon kwamishina Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya ce su ma fa suna da nasu takardun da idan suka fito da su la shakka lissafi ka iya sauyawa. Wannan dai ta sanya mabiya jam'iyyar NNPP magantuwa tare da faɗin suna jiran fitowar waɗancan takardu, kamar yadda hakan ke fita ta bakin shugaban ƙungiyar Kwankwasiyya Media Forum Honorable Babban Alhaji Sagagi.
Dama abin da muke so, Musa Ilyasu Kwankwaso, ka fito da wannan takardu. Lokacin da kuke gwamnati, ai kun kai mu EFCC, ba wani bincike da baku yi Rabi'u Musa Kwankwaso ba, kuma baku kama shi da laifin ko ɗaya ba. Da Rabi'u Kwankwaso yana da laifi a jihar Kano, da Ganduje ba zai bar shi ba sai ya ɗaure shi. Da haka duk abin da za a yi da binciken da za a yi wa Rabi'u Kwankwaso, kun masa, kun kasa kama shi da laifi. Amma mu muna so mu gaya muku, za mu kama ku da laifi, za mu kama ka da laifi, kai ma za ka ji mu.
Amma fa kada garin bincike kuma allura ta je ta tono
To ai mu so muke garmar ta tonu, ai mun gaya musu, ca muka ce kada wanda ya rufa mana asiri in Kwankwaso ya yi sata a jihar Kano. Suka kasa, sun yi shekara 8 sun kasa binciko laifin Kwankwaso. Amma ina so in gaya maka, za mu binciko laifin jami'an gwamnati waɗanda suka yi da Ganduje, za mu binciko laifin Musa Ilyasu Kwankwaso akan filaye da aka karɓe wa 'yan ƙaramar hukumarsa.
Kuke zargi?
Babu wani zargi, ya saurare mu. Ai mu ba ma zargi yanzu. Ai mu duk abin da muka faɗa muna da hujja a jihar Kano. Mu ina gaya maka, alheri ne ya shigo da mu jihar Kano, taimako ne ya shigo da mu jihar Kano. Ina so in tabbatar maka ni da ba gwamnati ba, babban alhaji, haka na zo yau ko kwana 7 ba a yi ba, na ba wa masu ƙananan masana'anta waɗanda suke sai da zoɓo, waɗanda suke sai da ruwa, waɗanda suke sai da lemon zaƙi, waɗanda suke sai da abubuwa ƙanana ƙanana, masu waina, masu awara, sai da na ba wa mutum 100 jari a gidan zu, kowa 10,000 goma. Ni babban alhaji, ba gwamnati ba. To bare kuma gwamnati ta, ka saurari ka gani irin gwamnati ta abin da za ta yi, za ta taimaka wa 'yan fansho, za ta taimaka wa ma'aikata, za mu samu wuta a jihar Kano mai zaman kanta da yadda Allah zamanin
Idan kuka ce za ku yi wancan batun na bincike da dai sauran irin su rusau da ake yi, wasu na cewa dama gwamnatin kamar ramu Gayyata.
Wallahi mu tsari da muka taho da gwamnati dama a tsare muka zo. Mu ba 'yan awon igiya bane. Shi Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf a nutsa suke, tsari suke yi. Duk abin da ka sani mu a tsare yake zuwa, kuma a tsare za mu bi shi. Duk kundin da Abba Kabir Yusuf ya faɗa a jihar Kano za a aiwatar da shi a jihar Kano, za mu cika shi da yadda Allah. Kuma duk abin da ake, ina so ma in gaya maka magana filin Idi, yanzu duk rigimar nan da ake, mun je mun tono an yi wani gini a ƙarƙashin ƙasa, za mu zo mu baka labarin wannan gini.
Shugaban ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum kenan, Honorable Babban Alhaji Sagagi. Sai dai kuma kalaman nasa na zuwa ne daidai gabar da ahalin jam'iyyar APC irin su Honorable Musa Dan Zaria ke ci gaba da ajiye ƙalubale ga gwamnatin Abba Gida Gida, musamman batun nan na rushe shataletalen ƙofar gidan gwamnati.
To da farko dai mun ɗan yi jinkiri ne kaɗan dan gangane da maganganu da aka yi na maganar rushe runabout da maganar wancan gada ta NNPC cewa za a cire, duk da ita wannan runabout an cire. Amma abin kai mun ɗan yi jinkiri ne kaɗan mu ji Madugu zai kalubalanci wannan abin. To tunda bai kalubalanta ba, shi mai girma sakataren gwamnati ya fito ya faɗi wani abu. To na farko dai ya duba tarihi kuma ya bibiyi abin da yake faruwa. Wannan shi ya nuna abubuwan da muke faɗa cewa wayan a ci ne sa za a kori daga gindin ɗinya. Ka ɗauko tarihi waɗannan matasa da aka zo aka yi mana suka zaɓe ƙarshe da suka zo su yi gwamnati aka watsa musu tear gas. To kana so ka ce shin anya Madugu ya san za ka ce za a cire, duba da yanayin ita kanta wannan takara da na shugaban kasa yayi alaka da wanda yake da wannan layin, kuma ku ba ku faɗa ba, kuma a cikin gidan Madugu an shigo da wannan abin, amma sai yanzu ne wato kun yi amfani da su, kuna ganin jam'iyyar dama daga yanzu ta ga daidai na aiki. Duba da yanayin abubuwa ja'i mutane, wani ya zo ya ce ana busa algaita, wani ya ce an binne wani abu ne a ciki, wani ya ce sun ma kama kame su rasa me ke a ciki. To abin da ya sa muka zo da abin nan mu karanta musu, da kamata ya kama aiwatar da wani ba a tambayi Madugu shin ita wannan alama tana da amfani a harkar siyasa ko ba ta da amfani.
Amma sun ba da dalilin cewa wai wanda ya taho baya iya gano watakila wanda shi ma kuma ya taho.
To ana za su kawo kuduri a so helicopter sai a ajiye shi a nan, wanda ake so a shigar da shi gidan gwamnati a shigar. Magana ce ta ido ya bushe. Sakataren gwamnati a mazauninka na babba ka fito ka kalubalanci wannan kuskure ne. Kuna so ita kanta jam'iyyar ku samu lam'a, domin da kun san ba zai amfani ba, menene dalilin da yasa aka zo aka haɗa takara da wurin da alakan nan? Har ma bil hasali majami'a ce da shi katuwa wanda kowa ya san irin da haka kuka fake kuka ce kuna takara. To ku sani cewa kifi na ganin ka mai jar koma, amma siyasa tana ta baro da ku sani ba ku isa ku goge ayyukan alheri da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aiwatar ba, duba da yanayin ya samu mutanen jihar Kano ci gaba da al'umma. Amma ku koma ku zo da wani abu, an taɓa gwamnatin ma da kowa yake da bakin faɗe. Mai girma gwamna ya fito ya ce saboda an yi gini da soso ne, kai ka fito ka ce saboda ba security, wancan ya fito ya ce saboda cross ne. To ku wace irin gwamnati ce wannan? Gamboliya za in fa zuwa yake magana da yawan gwamnati, wannan wani irin gwamnati ake a jihar Kano?
Honorable Musa Dan Zaria kenan daga APC karamar hukumar Kumbotso. APC da tun ajiya aka je wasu gamayyar kungiyoyi sun gudanar da wani taro a birnin tarayya Abuja tare da rubuta wata wasiƙa da a ciki suke buƙatar dakatar da gwamnatin Kano ci gaba da aiwatar da rusau, da suka ce babu abin da hakan zai haifar face koma baya ga tattalin arzikin Kano. Tawagar dai ƙarƙashin jagorancin Honorable Musa Mujahid Zaitawa sun bayyana cewa sun miƙa kwafin takardar ga fadar shugaban ƙasa domin yin nazari, sai dai kuma wancan batu za a iya cewa ya fara shan suka daga cikin gida, wanda dattijo Sani Garka ɗan Bata daga jam'iyyar ta APC ke cewa ya kamata su mayar da martani game da kalaman na Honorable Musa Mujahid Zaitawa.
Na ji maganar Musa Mujahid Zaitawa yana cewa wai sun yi taro na matasa na jihar Kano gaba ɗaya, lokal gamma 44, mazaɓu 484, wai akan wannan rusau da ake har ma za su je su ga shugaban ƙasa, ba su samu dama ba, za su je kuma su sami mataimakin shugaban ƙasa. To ya kamata in za a yi magana, a yi magana ta gaskiya. Da sai ka ce kun yi taro na matasan jam'iyyarmu ta Gandujiya ta jihar Kano, amma ba za ka ce kun yi taro na matasa na jihar Kano gaba ɗaya ba, a'a, taro ne na matasa tsirari, su ma ba duka ba, tsirari na Gandujiya shi kuka yi. Kuma alhamdulillah wannan rusau kowace jam'iyya ka sani tana faɗin manufofinta a yaƙin neman zaɓe. Kowa ya ji jam'iyyar NNPP ta ce in aka zaɓe ta ta kafa gwamnati, to duk inda aka yi gini ba bisa ƙa'ida ba, musamman waɗanda suka yi gini ko a filin sukuwa ko a daula ko a kyam na alhazai ko a masallacin idi, za ta ruhe. Haka da faɗi, kuma jama'a suna so a yi wannan aikin suka zaɓe ta. To kuma ina kake da wata hujja, Majahid Zaitawa?
Baba yana goyon bayan rusau kenan.
A'a, Ni ba goyon baya nake ba, a'a, jam'iyyar ce, a jam'iyyar mu daban, tasu daban. Tasu ta ce duk inda aka yi gini ba bisa ka'ida ba, musamman filin sukuwa da daula da kyam wanda Audu Bako ne ya wannan ginin, aka zo aka rushe shi gaba ɗaya, aka shaguna. To irin wannan ta ce zaman za ta ture, to kuma an ta ture laifi tai da masallacin Idi ta faɗi.
Amma baba, kai da baka je wajen wannan taro ba, ta aka kasancewar ba matasan Kano ba ne suka wannan taro?
Ya ai shi ma ya san shi mai faɗin.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan daga APC Santoriya ta Arewa, wanda daga yankin Santoriya ta Kudu kuwa mun jiyo Honorable Kabiru Alasar Rum na ci gaba da bayar da tallafin jari ga ahalin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. A wannan rana dai mun jiyo matashi Haruna ɗan baban nan Kibiya na yaba wa Honorable ɗin bisa yadda ya ce ya ciri tuta wajen tallafa wa al'umma.
Madadin shugabannin karamar hukumar Kibiya, irin wannan kabakin arziki da Kabiru Alhassan Rurum ya kawo mana a wannan karamar hukuma tamu, wanda ya taimaki mata, ya ba su jari, tallafin man gyada da kuma fulawa da kuma buhun wake wanda ya ba su domin su gudanar da harkokin sana'arsu a wannan karamar hukuma tamu. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Dama mun sani mai kamar zuwa kan aika, Kabiru Alhassan Rurum maganar talakawa ce a gabansa, maganar mutanen ƙananan hukumomin Kibiya, Rano, Bunkure, da irin wannan kabaki da isauke musu da karamar hukumar Kibiya da Rano da Bunkure. A madadina na da yawun shugabannin wannan jam'iyya tamu, musamman kamar shi a tare shugaban jam'iyya, Allah ya saka masa da alkhairi, da sakatarensa da sauran shugabanninmu na mazaɓu, da shi kansa babban jagora Garba Fammar, dan majalisar dokoki na jiha, Ubangiji Allah ya saka masa alkhairi, da kuma sabon kwamishinan mu Adamu Aliyu Bacha, Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, da kuma shi ainihin jagororin karamar hukumar Kibiya, da yawunsu nake mika wannan godiya ta musamman. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Dama mun san me kamar zuwa kan aika, Kabiru Alhassan jagora ne, dan wannan ya sa muka fito muka kada masa guri'a, kuma za mu ci gaba da kada masa guri'a. Allah ya saka masa da alkhairi.
Haruna ɗan baban nan Kibiya kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Kibiya. Wala Allah kuma hakan ce ta bayar da ƙwarin gwiwa ga ahalin jam'iyyar NNPP, inda Baffa Mai Salati inda bawa ya shigo da kalaman yabo ga gwamnan Kano Abba Kabiru Yusuf bisa kamun ludayin da ya zo da shi a gwamnatinsa.
Irin gudunmawa da yake ba wa al'ummar jihar Kano, abubuwan da ya sako a gaba ƙasa da kwana 30 ya zo da abubuwa wanda shekara 8 a baya ba mu gansu ba, duk an ruguza su. Abubuwan da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya zo da su na alkhairi da abubuwa da ya kawo musu na alkhairi, amma aka ruguza su tsawon shekara 8. Amma ƙasa da kwana 30 mutumin nan ya zo da abubuwa, yana ta gudanar da abubuwa na alkhairi. Ka duba shara yadda aka bata a jihar Kano, motocin shara da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya siyo su na al'ummar jihar Kano, an ɗauke su an siyar da su. Wannan abun mu yabawa injiniya Abba Kabir Yusuf ne.
Amma duk da ƙalubalen da ake jifansa da shi cewa wato ya zo yana rushe wasu wurare da ake ganin kamar ɓangarori ne na kasuwancin jihar Kano.
Duk abin da ka ga injiniya Abba Kabir Yusuf ya rushe shi, an yi shi ne ba bisa ka'ida ba. Ka duba yanzu tura ɗalibai da ake yi, an zo ana tura su. Ka duba ɗalibai da aka kayar a qualifying, ya zo su 55,000, ya zo ya biya musu wannan kuɗi wajen biliyan nawa. Wannan abubuwa suna abin nan. Kuma ina so in yaba wa SSG Dr. Abdullahi Baffa Bichi irin gudunmawar da yake bayarwa a wannan gwamnati, abin a yaba masa ne da fikira ta.
Ba wai ga Baffa Mai Salati inda bawa ba, shi ma dai injiniya Husaini Aliyu Kofar Kabuga ya shigo da wani saƙo a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Gwale.
A madadin masu girma mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin unguwar Tudun Yola tare da mutanen da suke rayuwa a ƙarƙashin unguwar Ja'en, suka ce a miƙa saƙon godiyarsa a gurin mai girma mai daraja shugaban mazaɓar Ƙofar Kabuga gaba ɗayanta, Honorable Alhaji Musbahu Abdullahi Shado, sakamakon gwangwaje su da ya tare da gyaran tuƙa-tuƙan nan. Abba, abin da fa ya bani mamaki, abin da ya bani sha'awa, yara kaga sun buga ruwa suna tsalle suna murna. Duk wannan abin fa Alhaji Musbahu Abdullahi Shado ɗin nan shine ya ɗauki gyaran waɗannan kayayyakin da zai kamata su dinga ba su ruwan sha. Yanzu abin da nake so na haska maka, ka duba fa an yi siyasan nan an gama ta, nasarar nan an riga an same ta, amma a haka mai girma Alhaji Musbahu Abdullahi Shado bai daina bin unguwanni yana taimaka musu tare da wasu gyararrakin abubuwan da za su amfane su ba.
Amma me yasa bai yi ba a baya? Wala Allah sai da yanzu, wala Allah ba a rasa wata buƙata a tattare da shi.
Ba yi ne bai yi a baya ba, shi yasa nake gaya maka mai girma Alhaji Musbahu Abdullahi Shado, lokaci fa ya wuce da zaka dinga ɓoye ayyukanka na alkhairi. Wajibi ne mu zo mu dinga haska abubuwan da kake yi a mazaɓarka da ma mazaɓar da ba taka ba. Zan yi amfani da wannan dama na sanar da saƙon mai girma mai daraja Alhaji Isiyaku Awwalu dan Kwangila.
Ya ce yana godiya sakamakon wannan gyararraki da aka yi a unguwar Ja'en. Zan ƙara amfani da wannan dama. Mai girma Alhaji Musbahu Abdullahi Shado, zan isar maka da saƙon Alhaji Suleiman Kabuga Tela, telan Kwankwasiya. Bawan Allah nan fa Suleiman ɗin nan shine wanda ya dinga ɗinka huluna a madadinka, yayi na sanar da kai, Allah bai sa na faɗa maka ba. Sannan ina ƙara gaya wa mai girma kwamishina Dr. Labaran Yusuf, mai girma Alhaji Musbahu Abdullahi Shado yana taya ka murna. Haka zalika yana taya mai girma Abbas Sani Abbas sakamakon samun kwamishina da yayi. Mai girma Dr. Labaran Yusuf, a ƙara jan Awwal Malam Ɗorayi, ina ƙara tunatarwa.
Wani abin yake yi wa al'umma shi kuma Awwal Malam
Alhaji Awwal Malam Ɗorayin nan sai da ya tsaye da komai al'amuransa gaba ɗaya, ya tabbatar da cewar sai Kwankwasiya ta samu nasara.
Saboda buƙata?
Eh, to laifi ne dan yayi saboda buƙata.
Injiniya Husaini Aliyu Ƙofar Kabuga kenan daga NNPP ƙaramar hukumar Gwale.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala, a madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Jayan da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.